Lokacin da bani da zane, gaskiya ni kyakkyawa ce, amma a yanzu kuma kaga duk inda na shiga za a ce kaga ban ɓadda yare na ba. Yana ɓata wa yara fuska, idan duk kyan kan aka yi maka zane ɓata maka fuska yi.
Kamar sauran ƙabilu a Afirka, al'ummar Kanuri da ke arewacin Najeriya suna da bille da ke nuna asalinsu. A yau, wasu mata daga ƙabilar Kanuri da ke da wannan zane sun ce lokaci ya sauya, kasancewar ba sa goyon bayan zanen fuska da iyayensu suka yi musu. Sannan sun ce ba za su bari a yi wa 'ya'yansu ba. A ganinsu zanen yana ɓata wa mutum fuska, sannan da za su fi haka kyau da a ce ba a yi musu ba.
Wannan zanen ni ma tashi ne kawai na ga a fuskata. A ban tambaye su ba. Kawai da na tashi na ga zanen a fuskata ban yi magana ba, amma yadda irin na je waje za a dinga cewa "Alan guburo, alan guburo", ni wannan zanen gaskiya a ba zan yi musu ba gaskiya. In na haifi yara na gaskiya ba za a yi musu ba. A'a, saboda ni ma ba na son zanen, shi yasa ba za a yi musu ba.
Saboda duk wanda ba a yi masa wannan zanen ba, to kaga ya ɓata daga cikin yaren mu kenan. Idan aka haife su, to da ana musu wannan yaren dan kar su ɓata. Eh, gaskiya kuwa wannan zanen gaskiya inda da son raina ne da hankali na kun gaskiya ba za a yi mun ba. Saboda ai ba addini ba ne, al'ada ne. To in an ce al'ada ba dole a yi wa mutane ba. Amma mutanen da kaga cewa dole sai sun yi wa 'ya'yansu saboda 'ya'yansu kar su ɓata. Da ina wai ko idan ne wani ya ce min kai zanen ne ya miki kyau, wani kuma zai ce kai an ɓata miki fuska. Ina son in ga an daina wannan zanen ma kwata-kwata in dai a san raina ne, saboda ai ba addini ba ne, al'ada aka ce.